أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من التابعين المحبين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, masu kallonmu da masu saurare, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka ta karatun fiqihun malikiya da muke yi a littafin Al-Murshid al-Mu'in ala Daruri min Ulumiddin, wato littafin da aka fi sani da Ibn Ashir. Karatunmu, wato yana zaton muna halka na 8 ne. Karatunmu da ya gabata mun tsaya akan bayani akan ja'izai fi haƙƙin layi tabaraka wa ta'ala da mustahilai da wajibai, kuma mun yi irin wannan bayanin cikin haƙƙin manzanni, ma'ana abin da yake wajibi ga mu'umini ya yi imani da shi dangane da manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato sufofin da ya wajabta a nasabtawa manzanni da sufofin da ya wajabta a korewa manzanni da kuma sufofin da suke ja'izai ne a sufanta manzanni da su. A kamar dai yadda muka sani, duka wannan yana cikin babin hadisin Jibrilu, amsar tambaya ta biyu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi lokacin da ya tambayi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama dogon hadisin nan na Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, bainama nahnu julusun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istala alaina rajulun shadidu bayad siyabi shadidu sawadir ra'si la yura alaihi atharu safari ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأثبت ركبتيه فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. قال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فأجبنا منه يسأله ويصدقه. قال: فأخبرني عن الإيمان. فقال: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انصرف فلبست مليا فقال: أتدري من السائل يا عمر؟ قلت: الله ورسوله أعلم.
Qala fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum ko li yu'allimakum dinakum. Wannan hadisi da tsawon shi ya tare mana addini gabaki ɗaya da maqamatud din guda uku, wato maqamul islami da maqamul imani da maqamul ihsani. Wannan ta sanya mafi yawan malamai idan za su yi rubuce-rubuce, ko da yake kafin in isa nan ina so in ce mana dukkanin malamai kowa ya diba abin da zai ɗauka ya zurfi a ciki. Akwai malaman da suka ɗauki maƙamul islami suka yi zurfi a ciki, wato shine abin da ya shafi fiƙihu na al'ibadat da al-mu'amalat, abin da ya shafi a fiƙihu na gyaran ibada. Saboda idan ka ɗauka daman shi al'addinu shine an-nutqu bil lisani wal amalu bil arkani wal i'tiqadu bil janan. To mahallin musulunci shine gabbai. Mafi yawan ayyukan fiqh zaka gane suna da alaka da ayyuka na gabbai. Mahallin imani shine waɗannan ababe guda shida, arkanul iman, wanda shine ake cewa malaman aƙida. Waɗanda suka yi zurfi a nan su ake cewa malaman aƙida, waɗancan malaman fiqihu waɗanda suka yi zurfi a cikin lamarin Islam a maƙamul Islam. Waɗanda suka yi zurfi a maƙamun iman su ake ce malaman aƙida. Waɗanda suka yi zurfi a maƙamun ihsani su ake cewa malaman sufanci. Kowanne da abin da suka ɗauka. To amma al-Imam Ibn Ashir, Allah ya masa rahama, Allah ya ƙara masa yadda, sai ya ɗauki littafin shi sai ya sa duk ya haɗo guda ukun gaba ɗaya. Shi ya sanya wannan babin da muke karantawa yana daga babin imani, shine al-imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Sai ya fara da kitabul iman. Idan ya kammala, in muka gama wannan babin, za mu shiga babuka da yawa akan fiqihun musulunci. Za a fara da ɗahara da abin da duk ya jibance ta na tsarki, wanka, taimama, alwala da sauransu. Sai ya shiga maganan sallah, ya shiga maganan zakka, ya shiga maganan azumi, ya shiga maganan haji. Duka waɗannan fiqihu ake ce musu, saboda fiqihul ibadati ne. Idan ya kammala, ina ganin za mu iske a gaba ya yi magana a kitabu tasawuf, wato ya koma maƙamul ihsani, wanda idan muka kalli a maƙamul islam da ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya bashi labarin musulunci sai ya ce sadakta. Da ya zo makamin imani ya tambaye shi, ya bashi maganan labarin imani ya ce sadakta. Amma da ya zo maganan ihsani, da ya kammala bai ce sadakta ba, kawai sai ce akhbirni ani sa'a, domin wa anna ila rabbikal muntaha. Da an zo maganan ihsani an shiga sufanci, to daga nan kawai shikenan kiyamar mutum ta tashi, shine wa abun rabbaka hatta ya atekal yaqin. To wannan yaqinin shine mutuwa. Dan haka da an je gabar tasawufi, to shikenan ba abin da ya rage maka. To shi sanya sai cika sa da tasawufi, kitabu tasawufi. In Allah ya ba mu iko, karatun mu ya shede, za mu kammala littafin nan har mu shiga cikin kitabun tasawufi. To a wannan babin da muke magana, yayi mana maganan alwajibatu, as-sifatul wajibat wal mustahilat wal jaizat fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala. Mun yi mun kare a cikin halakat, ina zato kaman guda shida, ko da yake ina cewa halka ɗaya, biyu, uku, kirgen da nake yi lokacin da muka fara daga muqaddimatun fi kitabil itiqad mu'inatul liqari'iha alal muradi. Amma akwai baitoci a baya na yaqulu Abdul Wahid ibn Ashiri mubtadi'an bismil ilahi alqadiri alhamdulillahi alladhi allamana min al'ulumi ma bihi kallafana salla wa sallama ala Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal muqtadi wa ba'du fal'aunu min Allah al-majid fi nazmi abyati lilummi yutufir fi aqd al-ash'ari wa fiqhi Malik wa fi tariqati al-Junayd as-Salik. To waɗannan baitocin mun yi halka huɗu a kansu wajen sharhin su, wanda a ciki muka yi tarihin shi al-Imam Abdul Wahid ibn Ashir, wanda shine marubucin littafin. Muka yi tarihin al-Imamu Maliku da kuma al'imamu Abul Hassan al'ash'ari da kuma al'imamu Junaid Salik a taƙaice. To amma waɗannan halakat guda huɗu ba a sanya su a social media, a Facebook da sauransu ba.
Mun yi su ne kai tsaye zuwa ga gidan talabijin ɗinmu mai albarka na Alfaida a Tijjaniya. To da a ce za mu lissafa da shi, wannan zaman da muke halka na 12 ne, ba na takwas kamar yadda za mu faɗa ba, na 12 ne in mun haɗo da waɗancan guda huɗu na farko na wanda aka sa a gidan talabijin na Alfaida Tijaniya. To ala ayyi halin dai, ina so in ce a cikin waɗannan halakat guda takwas ko guda 12, mun riga mun gama magana akan abin da ya shafi abin da ya zama wajibi mumini ya yi imani da shi, itiqadi akan shi dangane da Allah tabaraka wa ta'ala da manzanni. Za mu tashi akan inda shi al-Imam Ibn Ashir da yake cewa wa qawlu la ilaha illallah Muhammadun arsalahu al-ilahu yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani kanat lidha alamat al-imani wa hiya afdalu wujuhi dhikri fashghal biha al-umra tafuz bi-dhukhri. To abin da ke cewa nan baitoci guda uku, ya ce wa qawlu la ilaha illallah, faɗar la ilaha illallah, Muhammadun arsalahu ilahu, ma'ana Muhammadun, annabi Muhammadu manzan Allah ne. Bari mu fassara harufan tukunna. Wa qawlu la ilaha illallah, sannan faɗin la ilaha illallah wanda ana nufin la ilaha ai babu wani abun bautawa, illallahu sai Allah, Muhammadun annabi Muhammadu, arsalahu ilahu, wannan Allahu ɗin da shine kaɗai ake bautawa, shine ilahu alladhi yu'bad, shine kuma ya aiko annabi Muhammadu. Wato yana faɗa mana kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sai ce to waɗannan faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani, ya haɗe dukkan waɗannan ma'anonin da muka ambata maka a baya na sufofi wajibai da mustahilai da ja'izai a haƙƙin Allah, da sufofi wajibai da mustahilai a haƙƙin manzannin Allah. La ilaha illallah shi ɗauki dukkan bayanan da muka yi gaba ɗaya a janabin Allah tabaraka wa ta'ala. Muhammadun Rasulullah ita ta ɗauke dukkan bayanan da muka yi gabaki ɗaya a kan manzan Allah da sauran manzanni. A yajibu lirrusulil kirami sidqu amanatun tablighuhum yahiqqu. To ƙarin bayanin da zan yi kafin sharhin baitukan gabaki ɗaya, mai tambaya zai yi tambaya, ai mala'ika Jibril da ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, akhbirni anil imani, ai abu guda shidda manzan Allah ya faɗa wa Jibrilu, ya ce waɗannan su ne imani, su ne al'imanu billahi, imani da Allah, al'imanu bi mala'ikatillahi, imani da mala'ikun Allah, al'imanu bi kutubillahi, imani da littattafan da Allah ya saukar, al'imanu bi rusulillahi, imani da manzannin da Allah ya aiko, al'imanu a bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, sai kuma al'imanu bil qadri ko bi qadri Allah tabaraka wa ta'ala min al khair wa shar. Sai wani sai tunda guda shidda aka ambata, yaya malam zai kawo mana guda biyu kawai, al'imanu billahi da al'imanu bi rasulillahi, kuma sai ce yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani? Ai bai mana magana kwata-kwata akan mala'iku ba, bai magana akan littattafai ba, bai magana akan kaddara ba, bai magana akan ranar lahira ba. Su ina karatun su ya fito? To za mu ba da ansa akan wannan. Sannan la ilaha illallah nan da ta haɗe duk waɗannan, ta yaya ta haɗa waɗannan? Yanzu a cikin la ilaha illallah an yi magana alwujudu, an yi magana alƙidamu, an yi magana albaqa'u, duk ba a yi ba. Tunaninka kenan. So don haka a shi ma za mu yi bayani duk ina suka shigo, tunda ya ce yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani, to la budda mu tsayar da dalili da zai barrara faɗin al-Imam Ibn Ashir da ya ce wa qawli la ilaha illa Allah Muhammadun arsalahu al-ilahu yajma'u kulla hadhihi al-ma'ani. Yace kanat, dan haka ne kanat sai ta kasance liza, saboda wannan dalilin kaunuha tajma'u kulla hadhihi al-ma'ani al-madhkura. To li sababi hadha kanat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi alamatal iman. To wannan kalima, dan wannan abin da ta tare na dukkan waɗannan ma'anoni na imani, Dan haka sai ta zama alamar imani. Kaif kanat kalimatu la ilaha illallah alamatul iman? Ya aka la ilaha illallah ta zama ita ce alamar imani? Li'anna al-mu'mina la yakunu mu'minan illa idha qalaha, wal muslimu la yakunu musliman illa ba'da an qala la ilaha illallah muhammadur rasulullah, wal kafiru alladhi yuridu an yuslima la tujzi'uhu ayyu kalimatin an la ilaha illallah muhammadur rasulullah, la budda lahu an yaqula la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Ba makawa, wato ba duk mutumin da zai zama mu'min ba zai zama mu'mini ba sai ya faɗi la ilaha illallah. Duk mutumin da zai zama musulmi ba zai zama musulmi ba sai ya faɗi la ilaha illallah. Wa kafiri idan ya zo ba wani kalma da zai karanta ta mai masa gurbin la ilaha illallah ya zama ya musulunta da ita. Ko Qur'ani zai karanta, walau qara al-Qur'ana kullahu wa lam yaqul la ilaha illallah muhammadur rasulullah lam yuslim ba'd. Ko da zai karanta al-Qur'ani duk amma bai faɗi la ilaha illallah muhammadur rasulullah ba, har yanzu bai shiga musulunci ba. Dan me? Saboda la ilaha illallah hiya alamatul iman li kauniha jama'at ma kullu ma'anil iman, kullu ma'anil iman. La ilaha illallah ta zama alamar imani saboda ta haɗe dukkan ma'anonin imani. La ilaha illallah, malamai suna cewa la ilaha illallah idan zaka karanta la ilaha illallah din ana buƙatar madda, ba la ilaha illallah zaka ce ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kamar da yadda muke a wurin zikirin juma'a. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kaga la din sai an jata. Sai suka ce to amma banda a wurin shiga musulunci, idan mutum ya zo zai musulunta ba a buƙatar ya ba da wannan maddar ko a yaya, amma fi so ya yadda maddar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Suka ce dan me? Saboda gaggawa ake so yayi wajen faɗarta. Ba a sani ba Allah zai kaddara wa la'alla lahazan shi ne na ƙarshe, ya ɗauko bai ida ba ya mutu in ya tsaya wajen maddar, to don haka an ɗauke mai maddar la ilaha illallah ɗin da ya tazo ala ayyati halatin. To amma idan bayan ta shiga musulunci ta samu, to ana so la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, ɗan yi maddanta. La ilaha illallah. Idan muka ɗauka la ilaha illallah, bari mu yi wani karatu basita haka amma zai ba da fa'ida. In muka ɗauki la ilaha illallah mu fassara shi da Hausa, la ilaha babu wani abin bautawa, illallahu sai Allah shi kaɗai. To a nan idan muka ce babu abin bautawa sai Allah shi kaɗai, ba mu ga kafirai suna da gumaka ba, kuma ba ka ga bauta musu suke yi ba. To ya za ka yi da la ilaha illallahu ba wani abun bautawa sai Allah, ya za ka yi da waɗannan gumakan su ma kuma ga su ana bauta musu? To shi yasa malamai suke ƙara wani abu wurin fasartawa, la ma'buda bi haqqin siwallah, ba wani abin bautawa bauta ta gaskiya, ba wani abin bautawa bautar da ta cancanta a yi mar sai Allah. Kenan duk wata bauta wadda ba Allah aka yi wa ba, to an yi ta ba bisa gaskiya ba, an yi ta ba bisa cancanta ba. Kenan duk wani ma'abudi si wallahi tabaraka wa ta'ala laisa ma'budan haqiqiyan, ba abin bautawa ba ne na gaskiya, ko laisa ma'budan bi haqqin, bai zama abin bautawa da cancantar a bauta masa ba ko da gaskiya. A'a, an dai bauta masa ne kawai haka nan saboda bata da abin da shaidan ya sawwala wa mutane, zayyana musu na bata. Allah ya tsare mu. A wurin malaman da suke akan mataki na musulunci zalla, wato waɗanda suke ala maqamil islami, ala martabatil islami allati hiya martabatun min maratibid din salas, wanda yake akan martaban musulunci, wanda ita martaban nan martaba ce ɗaya daga cikin maratib na addini guda uku, kamar da yadda hadisin Jibril ya faɗa. To a haƙƙin su ma'anar la ilaha illallah, la ma'buda bi haqqin suwallah, la ma'buda bi haqqin suwallah, ba wani abin bautawa da cancanta sai Allah. A wurin malaman tauhidi wanda suke malaman aqida, Martabansu ya ɗagu akan martaban musulmi. Mun san al-muslimu da al-mu'minu ko al-islamu wal imanu kalimatani izajtama'a iftaraqa wa izaftaraqa ijtama'a, izajtama'a iftaraqa wa izaftaraqa ijtama'a. Idan aka faɗi al-islamu da al-imanu a tare a haɗe, to sun rabu da juna, kowanne cin gashin kan shi yake. Amma idan suka rabu sai aka faɗi al-islamu kaɗai ko aka ce al-muslimu kaɗai, za a iya shigar har da mumini ya shigo, ko aka ce al-mu'minu kaɗai, za a iya shigar har da musulmi ya shigo, ko aka ce al-imanu kaɗai, za a shigar har islamu ya shigo. Amma idan aka haɗa al-muslimu da al-mu'minu, to an raba su kuma kowanne cin gashin kan shi ke, kowa yana a ajin shi, a martabar shi. Ko da yake malamai sun yi duba akan cewa shin al-mu'min wal muslimu duka ma'anan ɗaya ne ko suna da bambanci. Wasu malamai suka ce a'a, suna da bambanci. Me yayi bambanta su? Shine hadisin Jibril, akhbirni anil islami, al wanda yake akan martabar islami shine al muslimu, akhbirni anil imani kuma daban kenan, wanda yake akan martabar al imani shine al mu'minu. Sannan suka ce ayar suratul hujurati da take cewa qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, zuwa ƙarshen aya. So mahallin shahid, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Sai suka ce kaga ashe Qur'ani ya tabbatar ma mu'mini daban, musulmi daban. Musulmi ba duk mumini ba ne, ba duk musulmi ba ne mu'mini, saboda musulmi yana rutuba ta ƙasa, amma duk mumini musulmi ne wala aksa, duk mumini musulmi ne wala aksa ko. Amma wasu malaman suka ce a idan muka kalli a faɗar Allah tabaraka wa ta'ala cewa qala fa ma khatabukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin fa akhrajna man kana fiha min al mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al muslimin. Sai suka ce kaga a nan wannan dai gidan na Annabi Lutu shine gidan da Allah ya sifanta da gidan mu'mine, gidan musulmai. Dan haka da al-muslimu da al-mu'minu abu ɗaya ne. Sai suka tafi a haka. Ko da yake wasu malamai suka ce a'a, ai ka gane, ai kullu mu'minin muslim wala aksa, tunda mu'minai ne to ai musulmi ne. Shi ya sanya da ya ce fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, ya fitar da waɗanda ke cikin garin, gidan mu'minan cikin garin, kuma gidan guda ɗaya ne. Sai ce fa ma wajanna fiha ghayra baitin minal muslimin. Yace to a nan Allahu akbar, Allah mai iko, ya Allah ka ƙara mana fahimtar alqur'ani. Da ya ce haka, kar ka ɗauka yana nufin ma'anan ɗaya ne. Sai ce da muka fidda gidan Annabi Ludu wanda su muminai ne, muminai ne, sai ce to ba daga wannan gidan muka laluba a garin babu wani gida na mu'minai, kai na musulmi ma babu. Su nasu gidan muminai ne, an fidda su daga azaba. Akhrajna man kana fiha minal mu'minin. Sai ce to fa ma wajanna fiha ghayra baitin minal muslimin, ko gida ɗaya ko na musulmi ɗaya ba mu samu bayan wancan gidan na Annabi Ludu. Su ko gidan mu'minai ne, shi ko dama mun faɗa kullu mu'minin muslimun wala aksa. To da haka a wurin mu'mini tunda yana da bambanci, na faɗi wannan dan kar wani ya ce to ina ka samu waɗannan dalilan, shine nake faɗin adilla ɗin. Mun san kuma wannan shi ake cewa ta haƙiƙi ko wata nukta da yawa ƴan uwa ya kamata mu santa. Idan aka ce ta haƙiƙ, wani muhaqqiq ne, shine duk abin da ya faɗa ya faɗi dalilin wannan abin, shine ta haƙiƙ. To ta diƙiƙi kuma yana gaban ta haƙiƙi. Mudaqqiq shine wanda dalilin ma sai ka nema masa dalili. Sai ce kai wani, waye ce maka musulmi yana da bambanci da mumini? Sai ka ce hadisin Jibrilu. To wannan da ka ce, ko in ce musulmi yana da bambanci da mu'mini, dan me? Saboda hadisin Jibrilu. To na yi ta haƙiƙi. To shi kanshi hadisin Jibrilu ma ya ma tabbata, ya isa aka hujja da shi ya zama dalili, to kuma ta daƙiƙi kenan. To na ɗan yi ta haƙiƙin abin da nake faɗa ne na cewa musulmi daban, mu'mini daban, ko da yake kila in ma na haɗa da ta daƙiƙi fa ni'ima, wala Allah kila ko akwai tadqiqin a ciki. To almuhim dai a wurin mu'mini la ilaha illallah yana nufin la maqsuda bi haqqin siwallah. Shi ya ƙara ɗagawa tsakanin shi da Allah, ba bauta bace kawai. Zaka iya bautan Allah amma kuma ka nufi wani Allah da buƙata, ka je ka roƙi wani. To amma Shi mumini bayan ya bauta wa Allah, neman taimakon kowa ma baya yi, baya nufin kowa da kowace buƙata sai Allah. Dan haka shi a wurin shi, tsakanin shi da Allah ya ma wuce maganan bauta, har alqasd la yaqsidu ghayra Allah tabaraka wa ta'ala, li'annahu inda almu'min la maqsuda bihaqqin siwa Allah. Hakaza al-amr inda almu'min, la yaqsidu siwa Allah tabaraka wa ta'ala, la yaqsidu siwa, la yaqsidu ghayra Allah tabaraka wa ta'ala. Shi dai a nan babin wancan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza sa'alta fas'alillaha wa iza sta'anta fasta'in billah. Wannan al-isti'ana zahiratan wa batinatan la yasta'inu al-mu'minu min ghairi Allah tabaraka wa ta'ala al-mu'min. To wannan shine ma'anar la ilaha illallah indal mu'minin. Walakin ma'ana la ilaha illallah indal muhsinin la mawjuda bi haqqin siwa Allah, fa kullu wujudin siwa wujudillahi tabaraka wa ta'ala fa huwa wujudun majazi, wal wujudul haqiqi huwa wujudullahi tabaraka wa ta'ala. Idan fala mawjuda bihaqqin siwa Allah, fa kullu mawjudin wujuduhu yarji'u ila wujudillahi tabaraka wa ta'ala. Da fatan an gane ko a wurin muhsini la ilaha illallah ma'ana la mawjuda bi haqqin siwa Allah, duk wani samuwar shi ta gangamce, samuwar gaske ita ce samuwar Allah. Ni yanzu samamme ne, amma samuwa ta haditha ce. Me ya samar da ita? Alwujudul haqiqi, alwujudul qadim, gabatacciyar samuwa ita ta samar da fararriyar samuwa. Don haka fararriyar samuwa farar samuwa ce mai farko mai ƙarshe. Don haka in ana neman samuwar da ta samar da samuwa, ita ce ta Allah. Wa bitali fala mawjuda bi haqqin siwa Allah tabaraka wa ta'ala. Fa hadha ma'ana la ilaha illallah inda al-muhsinin al-sufiyyin. To wannan shine ma'anar la ilaha illallah. Izan fa kaif jam'at la ilaha illallah ma'anil iman kullan? Ya aka yi la ilaha illallah ta tare ma'anonin imani gabaki ɗaya? Sai mu ce maka idan ka koma cikin sifat na Allah tabaraka wa ta'ala da muka karanta maka a baya, ya ce yajibu lillahi alwujudu ɗaya kenan, wal qidam biyu kenan, kadhal baqa uku kenan, wal ginal mutlaqu huɗu kenan, wa khulfuhu li khalqihi bila mithal biyar kenan, wa wahadatu dhati wa wasfin wal fi'al shidda kenan, wa qudratun bakwai kenan, iradatun takwas kenan, ilmun tara kenan, hayat 10 kenan, sam'un 11 kenan, kalamun 12 kenan, basarun 13 kenan. Sai ce za wajibat ko zi wajibat, ay hadhihi sifatul madhkura, hadhihi sifatul madhkura hiya as-sifatul wajibat fi haqqihi tabaraka wa ta'ala, wa hiya munqasimatun ila thalathati aqsamin kama marra bina fi al-halaqat al-madiya. Hunaka sifatun nafsiyya wa hiya sifatul wujudi, wa hunaka sifatul ma'ani, la sifatul salbiyat wa hiya khamsatu sifatin, al-qidamu wal baqa'u wal mukhalafatu lin nafsi wal mukhalafatu lil hawadis wal qiyamu bin nafsi wa madha wal wahdaniyya. Hadhihi sifat al khamsa hiya al sifat al musammatu bi as-sifat al salbiyat. Wa hunaka sifatun ukhra, yani al qism al akhar tusamma as-sifat al ma'ani, fa hiya sab'a sifat aw sifofi guda bakwai ko su ne al-qudra wal irada wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basaru wal kalam. Yani su ne sifofi guda bakwai. In ka haɗa bakwai da shida ka samu 13. To waɗannan sifofi guda 13 su ne sifofi, duk da bai ambaci al-ma'anawiyya ba. As-sifatul ma'anawiyya su ne kaunu tabaraka wa ta'ala qadiran wa muridan wa aliman wa hayyan wa sami'an wa basiran wa mutakalliman.
Asifatul ma'anawiyya bai ambace su ba, mun faɗi dalilin da yasa bai ambace su a baya ba. To waɗannan sifofin duka la ilaha illallah ta haɗe su, har ma da ƙarin cewa ya juzu fi haqqihi fi'ilul mumkinat bi asriha wa tarkuha fil adamat ko kal adamat. Duk waɗannan sifatul wajibat, asifatul wajibat da asifatul ja'iza ko aljaizat fi haqqi Allah tabaraka wa ta'ala, duka la ilaha illallah ta haɗe su. Ta yaya? Zaka ma fara da faɗin ma'anar al'ilahu, ba Allahu ba, al'ilahu. Al'ilahu ma'anan shi shine al-mustaghni an kulli ma siwahu, al-muftaqiru ilaihi kullu ma adahu, shine al'ilahu. Al-mustaghni an kulli ma siwahu, al-muftaqiru ilaihi kullu ma adahu, shine ma'ana al'ilahu. Ma'ana al'ilahu shine wanda ya wadatu da zatin shi daga kowa, baya buƙatar komai wurin kowa, baya buƙatar komai wurin kowa. Ɗaya kenan. Sannan kuma kowa yana da buƙata wurin shi, kowa komai yana da buƙata wurin shi. Biyu kenan, shine ma'ana al'ilahu. Almustagani an kulli ma siwahu, almuftaqiru ilaihi kullu ma adahu. Wannan dalilin faɗin haka shine faɗar Allah tabaraka wa ta'ala, ina zato cikin ƙarshen suratul Qitali, da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa ha antum haula'i tud'auna tunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal, ko faminkum man yabkhal man yakhfa ma yabkhal ala nafsi wallahu menene, ha antum haula'i tud'auna tunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal man yakhfa fa inna ma yabkhal ala nafsi wallahu al-ghani wa antumul fuqara. Allah shine al-ghaniyyu, ay al-mustaghni an kulli ma siwahu, wa antumul fuqara ay al-muftaqiru ilayhi kullu ma adahu, kullu ma adahu muftaqirun ilayhi. To shine ma'anan al-ilahu. To idan muka ɗauki al-mustaghni an kulli ma siwahu, sai mu samu sufofi guda takwas su suka tabbatar da istighna'ullahi tabaraka wa ta'ala an kulli ma siwahu. Wane sufofi ne? Shine sifatul wujudi, sufar samuwa, sai sifatul baqa'i, sifatul qidam kai, sai sifatul baqa'i, sai a sifatul mukhalafati lil hawadith, sai sifatu yani alqiyamu bin nafs, sai kuma sifatul hayati, sai sifatul ilmi, sai kuma yani sifatul wahadaniya. Waɗannan sifat guda takwas dukkaninsu in ka kalla suna komawa wadatuwar Allah daga waninsa. Abinda kuma ya maida buƙatuwar kowa zuwa ga Allah yawa, sai kuma aljaizat fi haƙƙi tabaraka wa ta'ala. Abinda ya maida wadatuwar komai zuwa ga Allah shine sufofi sauran guda biyar daga cikin 13. Su ne wani sufa? Wahadaniya, sai kuma ƙudura, irada, ƙudura, irada, sai as-sam'a alwahadaniya, sam'un, kalamun, basarun, wahadaniya, waɗannan da hayat. Waɗannan sufofi guda biyar su suka mayar da iftiqar kulli ma adallahi tabaraka wa ta'ala ila Allah tabaraka wa ta'ala.
Idan kamar yadda nake faɗa, wannan karatun wato yana ɗan yin wahala ga waɗanda ba su yi zurfi a fannin ba. So in dai an koma wa malamai na ilmul kalam, duk za su ba da tafasil ɗin duka waɗannan maganganun gabaki ɗaya, musamman inda za a diba sharhin wannan littafin na Ibn Ashir, wato Ad-Durr Thamin, ko Al-Kabir ɗin, ko kuma Muktasar ɗin. Akwai Muktasar Ad-Durr Samin wal Mawrid al-Mu'in ala al-Murshid al-Mu'in fi menene Ad-Durr Samin wal Mawrid al-Mu'in, ko wal Mawrid al-Ma'in, Ad-Durr Thamin wal Mawrid al-Ma'in, sharh manzumat al-Murshid al-Mu'in ala ad-Daruri min Ulum ad-Din na Sheikh Muhammad bin Ahmad ibn Mayyara, ko wanda aka fi sani da Mayyara. To ya kawo dai maganganun gabaki ɗaya. To waɗannan dai sifat ɗin gaba ɗaya la ilaha illallah ta haɗa su. Muhammadun Rasulullahi ita ta haɗe dukkan imani da manzanni. Muhammadun Rasulullah. To shine tambayan da ne a farko, ga amsar ta yanzu. Me ya sanya bai faɗi imani da mala'iku ba, bai faɗi imani da littattafai ba, bai faɗi imani da ranar lahira ba, bai faɗi imani da ƙaddara ba, kuma ya ce Muhammadun Rasulullahi duka ta haɗa su? Sai a ce maka ya dalili, shi Muhammadun Rasulullah, idan ka san manzanni kai imani da su, to ai za ka ji an ce maka a can baya yajibu lirrusulil kirami sidqu. Kenan duk abin da sai da kai imani cewa duk abin da manzanni suka faɗa gaskiya ne. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin kaddara, ya ba mu labarin mala'iku, ya ba mu labarin littattafan annabawa, ya kuma ba mu labarin tashin alkiyama. To tun da dama mun yi imani da duk abin da Annabi Muhammad ya faɗa gaskiya ne, to waɗannan abubuwan da ba mu labari ma gaskiya ne. Don haka imani da Annabi Muhammad shi ke tabbatar da imani da waɗannan abubuwan gabaki ɗaya, ba sai ya ambace su ba. Kenan rashin imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ke nuna rashin imani da duka sauran waɗannan rukunan imani ɗin guda huɗu wanda bai ambata ba. Don haka ashe Muhammadun Rasulullah ta haɗe imani rukuni guda biyar: al'imanu bin rusuli wal mala'ikati wal kutubi wal yawmil akhiri wal qadri. Muhammadun Rasulullah ita kadai, wannan shatarin guda ɗaya ta haɗe dukkanin arkanul iman guda biyar. La ilaha illallah ta ɗauki rukunin imani nan guda ɗaya na al'imanu billah, wanda kuma al'imanu billahi shine ma ya haifar da al'imanu bir rusuli, wal imanu bir rusuli shi ya haifar da imani da sauran arkan ɗin guda huɗu. So da haka sarƙa ce a jere, kana cire ɗaya sauran za su ɓalle. Sai cewa yayi wahiya afdalu wujuhi dhikri fashgal biha al-umra tafuz bidhukhri. Sai ce dan haka la ilaha illallah ta zamana ita ce mafificin zikiri ga baki ɗaya. Shi kuma wannan ya same shi ne daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu dhikri la ilaha illallah wa afdalu du'a'i alhamdulillah. Da wani hadisi da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Wato wannan hadisin shi ya tabbatar da, ko in ce wannan hadisin ne shi malam ya ɗauka ya isti'nasi da shi a cikin wannan waƙan nashi, yake cewa hiya afdalu wujuhi dhikri, duk fuskokin zikiri, wato nau'i nau'i na zikiri. Zikiri nau'uka ne da yawa, abu kaza zikiri, abu kaza zikiri, abu kaza zikiri. To amma la ilaha illallah ita ce afdalu dhikr, ita ce mafificin zikiri, kuma ba shi ya faɗa ba in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakin ya faɗa mana wannan dan ya maida mu zuwa ga cewa kowane nau'in zikiri ba zai iya wakiltar imani gaba ɗaya ba, ya tare ma'anan imani gaba ɗaya sai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka sai ce fashgal bihal umra, ai ka shagaltu da la ilaha illallah al'umra tsawon rayuwanka ko yaushe. Da haka ne tafuz zaka rabauta bi dhukhri, da samun gwaggwabar ajiyar da za ta maka amfani a ranar lahira. Allah ya amfanar da mu gabaki ɗaya. La ilaha illallah, Allah ya raya mu akan la ilaha illallah, Allah ya kashe mu akan la ilaha illallah, Allah ya tashe mu a cikin jama'ar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suna faɗin wani abu, suka ce tausayawa bayi da Allah yake yi, harufan la ilaha illallah ga baki ɗaya idan ka kalle su zaka iske babu wani harafi wanda yake buƙatar sai ka motsa leɓenka, ko ba harafi ba laɓe a cikin su, ba harafi ba laɓe.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka karanta ka ji, zaka ji harshe kawai ake buƙata. Me ya sanya? Saboda la ilaha illallah har wurin mutuwa na bukatanta. Kai ba abin da ma aka fi buƙata a wurin mutuwa kamar la ilaha illallah. Idan aka ce la ilaha illallah tana bukatan amfani da gabbai kan ta furtu, to kila wani rashin lafiya za ta mai tsananin da gabban za su kasa aiki, to da me zai la ilaha illallah? Sai Allah ya sauwaƙe wa ɗan adam, ya haɗa haruffan da za su amshi la ilaha illallah harshe kawai. In dai harshen ka zai iya motsawa, to za ka yi faɗi la ilaha illallah. Banda harshe ba ta gayyatar dukkanin wasu gaban furci wajen furtata. Duka dai wannan cikin baiwa ce ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata kuma da lokaci, ko da yake dan ce da karatu ne muke mai faɗi mai zurfi haka sosai da ɗaliban ilimi, to da sai mun kawo maganganu akan hukuncin wanda ya faɗi la ilaha illallah. Menene hukuncin shi? Menene fadlanta? Meye abin da suka rataye mata? Idan na ce hukuncin mai faɗi la ilaha illallah, shin la ilaha illallah tana isar wa mutum shiga imani ita kaɗai, ko kuwa a'a bayan nan yana buƙatar wani abu? Duk da mun yi wannan bayani, so amma dai ina mayar da mutane zuwa ga sharhin wannan littafi na musamman Alkabir din, shi Ad-Durrus Samin wal Mawridul Ma'in, sharhu Al-Murshid al-Mu'in ala Daruri min Ulumuddin na Sheikh Muhammad bin Ahmad Mayyara. Za a ga wannan musamman a sharhul kabir din, ba kuma wannan muktasar na wancan sharhi din ba. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu baiwan la ilaha illallah, albarka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu cika da la ilaha illallah, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu aje a haka, sai kuma idan Allah tabaraka wa ta'ala babu iko mun dawo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq, khatim lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi qadri midar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.